Hantsi leƙa gidan kowa.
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 Suna Hantsi leƙa gidan kowa.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Endeavour Foundation.
Endeavour Foundation zai leƙa lungu da saƙo domin ganin cewa an tallafawa marayu da gajiyayyu, kuma mu tabbatar da cewa wannan tallafi ya isa ga hannayen waɗanda aka yi domin su.
An kafa wannan foundation saboda abubuwa guda shida: ƙarfafa matasa,
Matasa su ne ƙashin baya na al'umma.
Sai
Masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Da kuma
Koyar da mu sana'o'in hannu don mu dogaro da kanmu.
Tare da
Tallafawa marayu da gajiyayyu.
Ba a nan wannan foundation ya tsaya ba.
Sun shirya tsab domin su garzaya saƙo da lungu don tallafawa marayu a duk inda suke, kuma a tabbatar da cewa wannan tallafi da aka ba su ya je hannunsu, a ƙarƙashin jagorancin uwar gidan gwamnan jihar Katsina, wato Hajiya Zulaiha Dikko Umar Radda.
Har da
Gina al'umma da haɓaka ta.
Endeavour Foundation ta shirya tsaf domin ta shiga lungu da saƙo domin magance matsalolin da suke ciki,
'yan gudun hijira yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi,
kamar su sata, kamar su faɗace-faɗace, kamar shaye-shaye da sauransu. To, Endeavour Foundation Hantsi Leƙa Gidan Kowa ta shirya tsaf domin ta kawo canji a cikin wannan al'amari na matasa. Matasa, ku sani cewa ku ne ƙashin baya na al'umma baki ɗaya.
Ƙarƙashin jagorancin Hajiya Zulaihat,
Uwar gidan Malam Dikko Umar Radda, wato gwamnan jihar Katsina.
Duk dan ganin an tallafa wa jihar Katsina baki ɗaya. Just to ensure youth empowerment and security. That one is guarantee. Hantsi leƙa gidan kowa.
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 Suna Hantsi leƙa gidan kowa.
Hantsi leƙa gidan kowa.
Endeavour Foundation.